'Yar bangan siyasa, littafi na 22. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa sabban sa da masu suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu zuwa an tashi alƙiyama. Littafin 'Yar bangan siyasa, littafi na 22. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na 21, mun dakata ne daidai inda a gaida gida ko cikin nauyin baki ta ce mun gode, ta bar jikin motar. Sai da motar ta bar gurin sannan ta wuce cikin sanyin jiki ta nufi inda Wasila ke tsugune kusa da wata bishiyar darbejiya, kanta na ƙasa, gabanta sai faman faɗuwa yake, tana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a cikin zuciyarta. A littafin da ya gabata, masu saurare, a wurin ne muka dakata. Littafin ya samu rubutu daga Binta Umar Abbale, wanda ni Sadiq Namiji wannan ke karanto muku shi a ƙarƙashin ɗaukar nauyin Princess Maryam Gombe Balanga. To masu saurare, a wurin ne muka dakata kamar yadda na sanar da ku, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Kamun nan, na gode sosai da jajantawa na rashin lafiya. Alhamdulillah, jiki ya samu sauƙi, yanzu jina nake sosai garau garau. Ta. Sai mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Malam mai allo na shirye-shiryen tafiya tsangayar shi sa Ahmadu suka sauka a garin. Tanimu ɗan shi na biyu na biyo shi ya shaida masa zuwan baƙi. Ya fito cikin babbar riga da koren rawani a nannaɗe a kan shi. Ganin su Ahmadu tsaye jikin motar su ya sanya ya washe bakin sa ya shiga yi musu barka da zuwa yana faɗin, gwara ma da Allah bai sa na fita ba, dama yanzu nake shirin fita gurin karatu da sai mu yi saɓani. Sannunku da zuwa, sannunku, sannunku. Cikin gidan suka nufa, akwai wani babban zaure a soro wanda yake saukar baƙi a ciki. Dama kullum sai Bitan ma ta shiga ta gyara ta kunna turaren wuta, don ma haka ma yanzu ɗakin sai kamshi yake. Ahmadu da Khalifa suka zauna, malam mai allo ya zauna kan buzunsa yana faɗin wallahi ko jiya ma sai da ne zancen ku. Nake cewa Hajara da Bitan ma su shirya su je su ga ɗakin yarinyar nan. Akwai kuma ƙwan zabi ma da na aje mata suna nan da yawa, na ce su tafi mata da shi ta soya, tunda dai na san in ta zo nan garin ma tana yawan son ci. Murmushi kawai Ahmadu yayi yana tausayawa mutumin da bai ce komai ba, ya shiga gaishe shi ya amsa cikin walwala da farin ciki, kai kana ganin shi ma ka san yana cikin farin ciki. Suka gaisa da Khalifa cikin farin ciki da barkwanci kafin nan ya tashi da sauri sauri yana faɗin bari na sa Bitan ma ta kawo muku abinci da ruwa ko? Yana fita ɗakin ya shiru, Khalifa ya gyaran murya yana kallon shi ya ce yanzu baka tausaya wannan mutumin ba? Ya kake tsammanin zai ji idan ma ka sanar da shi abin da ka aikata? Dan Allah ka janye ƙudurinka, ka ƙudurta a ranka ka mayar da ita. Kar ma ka faɗa masa komai, kawai dai ka ce ka zo ka gaishe shi ne. Shiru kawai yayi bai ce masa komai ba. A zahirin gaskiya mutumin ya bashi tausayi sosai, ya san zai shiga tashin hankali matuƙar ma ya ji abin da yake tafi da shi. Amma fa duk da hakan baya tunanin ma janye ƙudurinsa, shi kanshi a yanzu ya rasa ma wace irin ƙiyayya yake wa yarinyan. San ma baya so a danganta shi da ita kwata-kwata. Don haka gwara kawai dai ya sanar mishi da abin da ke faruwa. Hausawa na cewa ta inda aka hau ta nan ake sauka. Malam mai allo ya shiga ɗakin nasa yana gabatar da yana gyara babbar rigar shi, sai fara'a yake ce kamar ma na sani yau na tashi Tanimu da sassafe ya tatso nono, ashe ma ina da baƙi. Kai masha Allah, na ji daɗin zuwan ku Ahmadu, ya faɗa yana gyara zaman shi kan buzunsa. Bitan ce ta shigo hannunta riƙe da wata ƙwarya mai zane-zane da fefe a samanta da ludayi guda biyu tana faɗin sannunku da zuwa. Khalifa ya saurin karɓar ƙwaryar furar nan ya amsa yana cewa to madalla. Ta ɗan tsuguna gefe tana gyaran lullubinta, suka fara gaisawa cikin girmamawa. Ahmadu duk nauyi da kunya ya biya ishe shi ganin yadda mutanen ke rawar jiki a kansu. Bitan na ƙoƙarin fita kawu Habibu da Hajara suka shigo, su ma suna cike da murna da farin cikin ganin baƙi. Mai allo ne ya tura a kira shi. Tanimu ya je ya sanar musu da zuwan su suma. Suka gaggaisa cikin mutunci da mutuntawa. Ahmadu duk jikinsa ya yi sanyi da karamcin mutanen nan. Mutanen nan na da kirki da mutunci da kara, babu ma shakka da ƙarancin su Wasila ta ɗauko, to ko da ta ji daɗin duniya. Wannan mugun hali mai bi ma daga can dangin uwarta ta ɗauko shi. Abun da yake ta faɗa kenan a cikin zuciyarsa. Khalifa ne ya iya shafa furar, ya ɗan shashafa ta ya sha. Shi kam ko ludayi ɗaya ma bai sha ba, tun daga saman mai allo ya sha jinin jikin shi, dan ma bai san ma Ahmadu na da irin wannan fuskar ba, babu walwala babu sakewa tun ɗazun suke hira da Khalifa. Ya yi shiru abin shi, san ma ba a yi doguwar magana da shi ba. Daga annan fara zai yi shiru. Mai allo jikinsa ya yi sanyi sosai matuƙa. Gyaran murya ya mai da hankalinsa kan Ahmadu ya ce, jikina na bani akwai babban al'amari da ke tafe da ku. Dan Hausawa sukan ce labarin zuciya a tambayi fuska. Hakikanin gaskiya Alhaji Ahmadu ba haka na san fuskar ka ba. A sanin da na yi maka, kai mutum ne mai walwala da sakakkiyar fuska. Ina fatan ba wani laifi ne yarinyar nan ta yi maka ba.
Dan dama kullum cikin addu'a nake, Ubangiji Allah ya zaunar da ita ɗakin ta, ya kare ta daga ruɗanin duniya da na mahaifiyarta. Khalifa dai kasa da kanshi kawai, kunyar haɗa ido ma yake da mai allo ɗin da ƙanin shi Habibu. Dan yanzu da ya sani ma ke da bai rako Ahmadu ba, san ma baya son abin da zai shiga ya ɗaga ma hankalin mutanen nan. Dan numfashi ne ya sauke a hankali kafin ne ya gyara murya ya ce, "To alhamdulillahi aramma, na ji daɗi da kaɗan fuskanci wani abu daga kallon yanayina. Da farko dai kai ne ka bani auren wannan yarinya, ni kuma na biya sadaki na karɓa bisa amana. To wani babban dalili ya sanya na yanke hukunci akan ta wanda na san ma ba zai maka daɗi ba. Kai haƙuri, haka Allah ya ƙaddara. Ba zan ɓoye maka ba, Allah ya gafarta malam. Na so na riƙe amanar da ka bani, amma zuciyata ta ƙi aminta da hakan. Wannan yarinya ta yi min abin da ya sanya ma na ji na tsane ta gabaki ɗaya, ba na son ganin ta cikin gidana, ba na kuma son na ci gaba da zama da ita a matsayin matata. Dalili kenan da ya sanya ma ni na sake ta saki ɗaya." Kafin ya ƙarasa, mai allo ya saurin faɗin kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ahmadu ya kasa da kanshi, mai allo ya shiga goge zufa da babbar rigar shi, gumi ne kawai yake karyo masa. Kawu Habibu kuwa faɗi yake, "Garin ya hakan ta faru? Me yarinyar nan ta maka mai zafi ma da har zaka sake ta, Alhaji ma Ahmadu? Kada ma kai mana haka." Shi dai shiru yayi kawai kanshi a ƙasa. Mai allo ya ce, "Alhamdulillah Alhaji Ahmadu. Ka sanar min abin da ke faruwa, mai Wasila ta aikata maka ka sake ta? Na san dai tabbas ba za ka aikata wani abu ba sai da kwakwaran dalili. Ina so don Allah kar ka rufe min komai, ka shaida min abin da ke faruwa." Cikin natsuwa ya shiga warware musu irin badakalar da ke faruwa, ya kuma kunna musu muryar Wasila da AS ɗin a lokacin da suke kulle kullen su, ya kuma tabbatar musu da cewa dalilin kenan da ya sanya ma ya ji zama da ita ya fice masa daga rai. Bayan haka kuma ko ya zauna da ita ma, to zuciyarsa za ta yi ta yi masa wasiwasi a kanta. Ba zai iya yarda da ita ba. Mai allo ya ce, "Ban ga laifinka ba Ahmadu, ban ga laifinka ba. Hakika yarinyar nan ta cuci kanta, ta cuci rayuwarta. Tunda irin rayuwar da ta zaɓar wa kanta kenan, shikenan, babu mu kuma babu ita. Duk wani haƙƙi nasu mun yi ƙoƙari mun sauke shi, amma kullum cikin bin zugar shaiɗan take yi da bin zugar mahaifiyarta. Wasila ta cuci kanta, ta samu dama ta watsar. Babu komai Ahmadu, mun gode sosai da jajircewa, kuma na ji daɗi matuƙa da ka zo ka sanar da ni abin da ke faruwa. Don haka da baka sanar da ni ba da ba zan sani ba. Kullum zan ta tunanin ma yarinyar nan na ɗakinta, tunda ni dai na san ba za su so inda muke ba. Amma babu komai, za mu ƙyale su mu zuba musu ido. Dan ba za mu je inda suke ba. Duk ma sanda duniya ta koya mata hankali, na tabbata za su zo su nemi inda muke." Muryar shi na rawa ya ƙara shi maganar, wanda har ya ɗan bashi ma tausayi, sai dai fa bai ce ba. Kuma ya gagara haɗa ido da shi, ballantana ma Khalifa da tunda aka fara maganar kanshi a ƙasa bai ce komai ba. A hankali ya ɗan gyara, ya zura hannu a cikin aljihu, kuɗi masu yawa ya ciro ya aje a gaban mai allo ɗin ya ce, "Allah gafarta malam, mu za mu wuce, saduwar alkhairi insha Allah, zumuncin mu ba zai yanke ba. Ka kwantar da hankalinka, ban yi haka da nufin in ɓata maka rai ba, na yi haka ne don ganin kamar shine maslaha." Mai allo ya miƙe yana gyara babbar rigar shi ya ce, "Haba Alhaji, ai wannan yarinya ba za ta raba mu ba, kuma ni ma ban kullace ka ba. Ka san shi aure da mutuwar rai gare da mutuwa rai gare su. Duk sanda ma kwanan su ya ƙare shi kenan, Ubangiji Allah ya sa hakan shine alkhairi. Amma ba zan gaji da faɗin cewar yarinyar nan ta cuci kanta ba." Har bakin mota suka raka su, Kawu Habibu kawu ai tsabar ɓacin rai ma ya hana shi magana sosai yake ganin hauka da wautar yarinyar. Ta auri babban mutum attajiri irin wannan ta cutar da kanta, shi kam ai da yana da ƴa mace da ya masa huci haushi da ita. Suna tsaye a gurin har sai da motar ma ta ɓace wa ganin su. Suka juya suka koma cikin gida, jikinsu duk gaba ɗaya yayi sanyi, a sanye yake. Khalifa na driving yana girgiza kanshi, gaskiya da ya sani kawai yake gurin rako Ahmadu. Mutane masu mutunci da karamci kawai ya watsa musu ƙasa a ido. Me ma rayuwa, yarinyar nan fa ta yi laifi, ta gane kuranta, ta yi nadama, ta ba da haƙuri, me ya kamata ma a yi? Ai sai a yafe mata. Allah ma yana haƙuri da mu da bayin shi. Kwata-kwata ma baya son ma wannan ɗabi'a ta abokin nashi. Riƙo da ramuwa ba ɗabi'a ba ce mai kyau. Ko babu komai yarinyar nan ta ci darajar masu daraja irin su mai allo, amma ya watsa wa idon shi ƙasa, ya kalli tsabar idon su yake shaida musu ya saki yar shi.
Ka san Allah, wannan abun da ka aikata ina mai tabbatar maka da cewa sai ka zo ka yi nadama a gaba. Allah da kanshi shine ya halatta saki kuma ya umarce mu mu yi, amma ka sani duk ranar da ka yi shi sai al'arshi ya girgiza. Ubangiji baya son kalmar gashi dai shi ya halicce ta, kuma ka san dole akwai jarabta wanda Ubangiji ke yi wa ma'aurata da irin haka ta ritsa su. Ita yarinyar nan tata mai kyau ce tunda dai ta baka haƙuri ta kuma nemi yafiyarka. Ka daina ganin kamar ma ka sha, wallahi Allah sai ya jarabce ka da masifar ƙaunar yarinyar nan a kuma lokacin da ta yi maka nisa. Khalifa ya ƙarshe maganar shi cikin baƙin ciki da damuwar da abin da abokin nashi yayi. Ya ce sai dai kai Allah ya jarabce ka amma ba ni ba, ni babu wani nadama da zan yi dan na rabu da wannan yarinya. Allah da zuciya yake aiki ba da wani abu ba, so kama daina wannan maganar kawai. Khalifa bai sake cewa da shi komai ba, don maganar da suka shiga wata hirar Khalifa ya ƙudiri aniyar daga yau ya daina sanya bakinsa kan magana tunda dai har haka yake ganin shi ɗin ne daidai a rayuwarsa, to shikenan. In dai har yana tunanin cewar Allah zai bar shi akan wani al'amari to wallahi yayi ƙarya, kuma insha Allah ba zai sake shiga sabgarsa ba. Kwanaki 4 da faruwar al'amarin, Wasila na ta ciwo a tsaitsaye, amma fa bata bari uwa ne ma ta fahimci komai ba, saboda duk sanda ma amai zai taso mata a sace take zuwa toilet ta ƙalato shi, wani ya fito wani ko ya ki fitowa. Ita da kanta ta zargi ciki a tare da ita, sai dai tana so ne ta saci jiki Rashida ta raka ta su je asibiti domin a tabbatar mata. Wata rana haka take wuni ba ta cin abinci saboda yanzu ba komai yake mata daɗi a baki ba. Wani sa'in ma abu in ta kalla bai mata ba, haka kawai amai yana za ku ga ta kama ya mutsa fuska. Duk daren duniya kuwa da zazzaɓi take kwana. Rashida ta so ta fuskanci wani abu, to amma ganin kamar ma Wasilin na nuna ma mata lafiyar talau yasa ta yi shiru da bakinta. Camar duniya sabuwa, ganin Wasila ta daina kiran wayar ta ya sanya ma ta saki jikinta ta soma fita da kuɗi. Suka haɗa kai da wani babban dillali da ke harkar filaye da gidaje cikin unguwanni masu kyau da tsada. Ya kai ta wasu manya-manyan filaye a unguwar Rijiyar Zaki cikin masu kuɗi. Ya nuna mata su, ya ce kin ga idan ma kika siya wannan filayen to ina mai tabbatar miki da cewa shekara mai zuwa kuɗin su ya ninninku, ki mayar da kuɗin ki ki ci riba mai kauri. Yanzu ma idan kina da buƙatar siyan filaye za ki biya miliyan 4 duk biyun kowanne guda ɗaya miliyan 2 ne. Kafin nan shekara guda na san za ki sayar da su gaba ɗaya miliyan 8. Kin ga kin zama hajiya babba. Yana dariya yake magana yana kuma ƙara tabbatar mata da maganar shi. Jin uban kuɗin da za ta ci riba a kai yasa ko neman rage ma ba ta amince ma ta tsaya yi ba. Su je dai ya ɗauko mata takardun filaye sai su wuce banki ta bashi kuɗin. Jiki na rawa Husaini Dillali yayi gaba tana bin shi a baya. Eh zai sarkin kulafuci da bin diddigi bai haƙura ba, kusan kullum ma sai ya zo gidan Wasila ya yi ta magiya ta fito idan ma ta ga dama ta fito. Wata rana kuwa haka dai zai ƙaraci zamansa a mota ya tafi. Yanzu ya daina so ya yi lalata da ita, so kawai yake ta amince masa ya aure ta saboda jahilci kuma yake neman aure ba tare ma da ya bari ta idda ba. Eh tsin da ita Wasilan duk ma ba su san ma abin da suke ba. Gwara ma Wasilan za mu iya cewa bata sani ba tunda dai ba ilimin addini ta yi cikakke ba. Shi kuwa AS ya sani yake takewa yake zuwa zance. Da dai ya gare ta ki bashi haɗin kai sai kawai da ya ce ya ba su notice na wata 2, duk wani abu da suka san nasu ne to su kwashe su su bar gidan, idan ba haka ba to zai yi musu tozarci da wulakanci tunda dai ba su gaji mutunci ba. Uwan ta dinga ba shi haƙuri tana kwantar da kai, shi kuma ya dinga faɗa mata baƙaƙen maganganu a fakaice. Takaici ya sanya Wasila barin gurin, ta rasa yaushe ma uwani za ta yi hankali ta daina zub da mutuncinta saboda talauci. Sai wani rarrashin AS ɗin take kamar ma wanda zai mata rai. Haka take dinga rarrashinsa kamar tana buƙata ta masa sujjada. Yau satin ta 5 da fitowa daga gidan Ahmadu, rayuwa ta yi musu tsanani sosai don tuntuni kayan abincinsu sun ƙare, sai dai kullum Rashida ta fita bakin titi ta yi musu cefane. Wata rana ma ba sa karyawa da safe, da rana suke cin abinci su ci da daddare. Wasila ta rame ta yi uban haske sosai don duk ma wanda ya kalle ta ya ga mace mai yaron ciki. Nonuwanta sun yi girma ainu, hannayenta da ƙafafuwanta sun dashashe, goshinta kullum cikin zub da ƙyalli yake. Uwani ta yi masifar tashin hankali, ta dinga zazzaginta tana faɗin wato ma ni zaki munafurta ko? To tun kafin ma na haife ki na san me duniya, ni zaki yi wa duniyanci ko? To wallahi ko in kai ki Ko kina so ko ba kya so, sai an zubar da wannan ciki, dan ma ba za ki haife shi ba. Uwani, ni fa ba zan aikata sabo ba. Wannan cikin fa da uban shi ba shege ba ne, kawai da ki ƙyale ni, ki taya ni da addu'a Allah ya raba mu lafiya. Uwani ta yi ƙofa ta ce, ashe dama kina sane kika yi cikin, har da zaki ce min wani babu abin da shiga tsakaninki da shi. To wallahi shikenan. Gobe da wurwuri mu shirya da ni da ku mu je can gidan wanda ya miki cikin, mu shaida masa abin da ke faruwa, domin dai ba za mu bar garin nan ba sai ya sani. Tunda kin ce ba za a zubar ba, to sai a sanar da mai cikin. Ajiyan zuciya ta sauke tana kallon Uwanin, tana nazarin maganarta, tana ganin kamar ma shawarar Uwani a bar dubawa ce. Hakan na da kyau, gwara ma kafin su bar garin ya san da zaman ciki a jikinta. Da tuntuntuni maganar Uwanin tana cikin nazarin maganan bacci ya ɗauke ta. Ai kuwa gari na wayewa Uwanin ta azalzale su kan su yi shirya da wuri su je gidan, don kar su je ba same shi ba. Jikinta a sanye ta yi wanka ta shirya cikin ɗaya daga cikin shaddodin da ya kawo mata lokacin tana gidan shi. Basilin kawai ta shafa a jikinta, ta ɗauro ɗan kwalinta, kana ta zura hijab ta fito falo. Nan ta tarar da su suna cikin ɗamammun suna cin tuwon ɗumame na jiya. Masara ne da Rashida ta yi musu ɗumame tuwon masara jiya, shine suka aje ɗumame domin dai su karya da shi da safe. Rashida ta ce, "Anti Wasila, gashi dai can na aje miki naki, na san ke da son ɗumame." Girgiza kanta ta ce, "Ba na jin ma zan iya cin wani abu yanzu, sai dai idan mun dawo." Uwani na suɗe ɗan yatsun hannunta ta ce, "Wai me ma tun jiya da na yi magana ma zuwa gidan nan mutumin nan ne kika wani zama sololo salalo salalo da ke, ko kina zargin ma zai ce cikin ba nashi ba ne?" Girgiza kanta ta ce, "Ni fa uwa ne, gani nake da mu haƙura ma da zuwa, wallahi ba na son wulaƙanci. Gidan akwai tsaro sosai, bai zama ma lallai ma mu samu ganin shi ba. Maganar ciki kuma ni bana jin wani tsoro ko shakka, ciki nashi ne, tunda da ya fi kowa sanin yadda ya same ni." Uwan ta ce, "Ai yau komai tsaron su sai sun bari mun shiga gidan. Ai dalili mai ƙarfi ne yake tafe da mu." Rashida ta ce, "Ai shine, dan Allah dai Anti Wasila ki kwantar da hankalinki." Sai da suka fito babban titi a ƙasa, kana suka samu abin da zai kai su, wato a daidaita sahu. Ta ɗauke su har zuwa unguwar Tudun Yola. Tun da suka doshi bakin gate ɗin gabanta ke faɗuwa, tafiya suke fakan fakan. Dama tun a bakin babban titi mai babur ɗin ya sauke su, ya juya, sai suka shiga layin gidan da ƙafafuwansu suna tafiya. Suka shiga estate ɗinsu suka hango Garba a bakin gate ɗin gidan. Gabanta ne ya faɗi sosai, sai ta soma kiran inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To shi ma Garba shigowar su estate ɗin ne ya ɗauki hankalinsa, dan da yana niyyar komawa cikin gida, sai ya ja ya tsaya yana jiran isowarsu. Ganin Wasila ya sanya ya shiga mamaki sosai, suka gaisa. Uwan ta ce, "Mun zo gurin mai gida ne, muna tafi ne da muhimmiyar magana, don haka ma a yi mana iso gurin shi." Garba ya ce, "To babu laifi." Bai jima da shiga ciki ba ya dawo. Sallar asuba bai kuma sanar da mu zuwan ku ba, amma dai babu matsala, bari dai na fara sanar da shi a waya tukunna ko. Garba ya matsa gefe guda ya laluɓi namban ubangidan nashi. Cikin sanyin jiki dai ta jingina jikinta jikin gate ɗin gidan, tana ɗan sauƙi numfarfashi. Gami ma da addu'ar Allah ya sa idan ya fito ya gansu ya mutunta su. A rayuwarta ta tsani wulaƙanci da tozarci, shi yasa a duniyan Allahta ita bata taɓa raina kanta ba. Garba ya yi ta trying ɗin namban Ahmadu, ana ce masa wayar a kashe take. Sai ya ƙaraso inda suke da wayar a hannunsa ya ce, "Kun ga wayar ma tashi a kashe take. Wallahi mai bi ma bayan shigar shi ma ya kashe ta. Don wani sa'in ma idan zai kwanta baya barin ta a kunne saboda baya son damuwa. Idan ma yana bacci, idan ma ba sauri kuke ba da Allah za ki iya jira nan da awa 2 ko 3 sai in ya tashi, ko kuma ku je ku dawo." Uwan ta ce, "A'a, bari dai mu jira ɗin." Ya ce, "Shikenan." Har ya shiga gidan sai kuma suka bashi tausayi, ya ce, "Ku shigo ciki ku zauna cikin wancan rumfan." Wasila ta ce, "Babu damuwa, kawai da za mu tafi, ba sai mun shigo ba." Uwan ta harare ta tana faɗin, "Kina da tabbacin dawowa gidan ki same shi domin ki shaida masa abin da kike ɗauke da shi, da har ma za ki ce ga zance ga magana. Tun da daidai muna da tabbacin yana gidan bacci yake, ai sai mu jira shi ya tashi ko?" Ranta ne ya ɗan ɓaci. Shin wai dole ne ma sai ya san tana da ciki ne? Idan ma ta haihu ta kawo masa, ta kawo mishi ɗan shi ko ƴar shi, kada ma ya karɓa mana. Ina dalili kawai da za su zauna cikin maza sai ka ce wasu almajirai. Ta ce, "Tun da dai ku za ku zauna, to ni zan yi gaba, sai kun taho." Uwan ta ce, "Ai sai ki je, mai kunnen ƙashi kawai, wacce ma ba a faɗa mata magana guda ta ce." Bata ce komai ba, ta kaɗa kanta ta wuce, wani irin baƙin ciki na sassaƙar zuciyarta. Allah ya sa duk wannan abun da suke Garba baya gurin. Ya koma ciki amma ya bar musu ƙaramar ƙofa a buɗe, sai suka shiga can cikin rumfar suka nufa, suka samu guri suka zauna zaman jiran fitowar shin. Wasila kan ba Bakin titi ta nufa ta samu babur ya ɗauke ta ya maida ta gida. San ma ba za ta je ta zauna masa a gida ba da ciki. Wai dan cikin shi. Komai zai yi ma in ta haihu ma ai dole ya ɗauki abin shi ko? Bacci yake mara daɗi, sai mutsu-mutsu yake yana rungume da filo, ya juya can ya juya nan, ya takure jikinsa guri guda ya sake, ya warwaro, ya canza kai, ya koma ta ƙasa ya koma ta sama. Yana sake matse filo da cije bakin shi. Da alama ma mafarki yake, mafarkin kuma ma mara daɗi, ga yanayin yadda ma yake ta jujjuyawa yana ta yamutsa shimfiɗan gadon kamar wanda ya samu menene ne za mu ce ma oho. Ya jima cikin wannan yanayi kafin nan na ga ya buɗe idanuwansa da sauri-sauri, bakinsa na motsi da alama ma salati yake. Idanuwansa na kalla na gansu tamkar ma garwashin wuta saboda ja, kuma ma sun ɗan risina. Ya miƙe a hankali tare da zuro ƙafafuwansa ƙasan gado yana mai dafe kanshi da hannuwa guda. Kimanin mintuna 10 ya ɗauka kafin nan na ga ya miƙe tsaye yana layi da tangaɗi. Idanuwansa ya sauka gaban rigar shi, wani abu ne a miƙe tsaye car yana nema ya huda rigar ya fito. Yadda yake a miƙe car yana nema ya huda rigar ya fito. Toilet na ga ya nufa cikin wata iriyar tafiya kamar ma wani sabon ɗan kaciya. Wani mugun mafarki wanda ma ya mugun mugun ɗaga mishi hankali da ya sanya duk wata sha'awar shi ma ta tashi cikin mafarkin. Burin shi kawai ya samu biyan buƙata game da abin da yake muradi. Tun bayan rabuwar shi da yarinyar tsawon sati 5 kenan bai taɓa mafarkin ta ba sai yau da ya kwanta baccinsa na bayan sallar asuba. Ta zo mishi cikin ƙananuwan kaya masu fitar da tsiraici wanda ya bala'in tashin hankalinsa ya kamo ta ya fara romancing ɗinta. Salon da take yi masa ne ya yi masifar gigita shi. Jikinsa na ƙyarma ya cire mata kayan jikinta, shi ma ya cire nashi ya manne ta sosai a jikinsa. Yana watsa dukkanin wasu sassa na jikinta yana taɓawa. Tana taimaka masa sosai matuƙa. Yana jin daɗi daidai lokacin da ta hau saman shi tana ƙoƙarin sanya jijiyarsa cikin ramin da ke lafucin jinsa a ciki. Daidai lokacin da yake cikin shauƙi da zumuɗin jinsa yana sukuwa da ninninkawa cikin ƙoramar da masifar ɗemata da shi. A daidai lokacin mafarkin da yake ya sake shi, ya buɗe idanuwansa a razane yana jin wani irin motsi da jijiyarsa ke masa Da ƙyar jiki na kyarma ya wanka ya fito yana goge jikinsa har gaban goshin shi yana miƙe car. Duk yadda ya so ya kwanta ya ƙi kwanciya, ya zauna gefen gado, tawul a hannuwansa yana motsa fuskarsa, jaraba ce kawai take cin shi, ya rasa ma yadda zai yi da rayuwar shi, wanda ya amma fa zufa yake, wanka yayi amma zufa yake. Da can ma bai saba da wannan fitinar ba, sai da ya fara takalar yarinyar nan sannan ma ya san da wani ɗabi'a wai jaraba. Abun mamaki duk tsawon lokacin da ya ɗauka bai shiga cikin wannan mugun hali ba sai yau. To ko dan ma yana cikin ɓacin rai ne oho. Yau dai tsananin sha'awa da buƙatuwa ke damunsa, kuma ko babu komai ma wacce yake so ɗin ai ya ji. Ya ji yanayin yarinyar kuma ya ji garɗinta da daɗinta. Ya so mai mishi yawo a ƙwaƙwalwar shi, nan ya shiga tunano siffofin jikinta, musamman ma manya-manyan nonuwanta da shaf ɗin cikinta. Ya dinga tuno ruwa da ni'imarta da taushin fatarta da garɗin bakinta. Rigingine yayi yana kallon rufin ɗakin, leɓɓan shi na rawa yana kiran sunan Allah, ya Allah, ya Allah. Can bakin gate kuwa Uwani da Rashida sun gaji da jira. Garba na can cikin ƴan uwan shi. Rashida ta je ta ce masa da Allah ya sake gwada kiran wayar shi ko ya tashi daga baccin. Garba ya fito da wayar shi yana sake trying ɗin number tashi. Wayar na ta ringing bai ɗauka ba, dan ma bayan fitowarsa daga toilet duk ya kunna wayoyinsa ya ajiye su ne kusa da shi. Ya dinga ƙoƙarin ɗaukar wayar ya kasa, kawai dai sai ya share wayar yana ji tana ta ringing ƙarar har ma ta tsakiyar kanshi yake jin ta. Garba ya kalli Rashida da ta zuba mishi ido tana kallon sa ya ce, kin ga wayar ma na shiga amma baya ɗauka. Maybe ma yana wani uzuri ne, bari dai zuwa anjima sai a sake kira. Rashida ta koma ta zauna kusa da Uwani, jikinsu duk yayi sanyi, sun gaji ma da zaman jiran tsammani. Kimanin rabin awa da kiran wayar tashi Garba ya sake kira. Wannan karan ya ɗaga wayar amma san ma Garban baya jin abin da yake faɗa. Da ƙyar dai Garban ya je yana faɗin, ko ma su waye ka shaida musu cewar bana jin daɗi, gobe su dawo in Allah ya kai mu. Garba ya kashe wayar yana kallon Rashida da jikinta yayi bala'in sanyi ya ce, ku yi haƙuri bai da lafiya amma ya ce ku dawo gobe. Uwani ta ji kamar ma ta zunduma ma Garba ɗin zagi, sai dai fa ta daure kawai tana ta jan tsaki ƙasa ƙasa ta ce, Rashida mu je. Gaba suka yi, Garba ya bi su da kallo yana tunanin abin da ke faruwa, har ma yanzu ba su san ma abin da ya faru tsakanin ogan nasu da matar tashi ba. Sai da suka fita babban titi kana suka tuna cewar fa ba sa da kokobo, don Wasila ma ta yi tafiyarta da jakarta. Ɓacin rai ya sanya dukkaninsu ba sa Su tunanin haka ba. Babur ɗin ɗan adaidaita suka tsayar, suka nemi alfarma ya kai su har ƙofar gida sai su bashi kuɗin shi. Mai babur ganin sun matsu ya sa ya zuƙa musu kuɗi, wai 1,500 za su bayar. Uwan ta ce, "Mu je, in dai za ka kai mu gida za mu baka." Suka shiga suka zauna, shi kuma ya ja babur ɗin ya yi gaba. Ya jima yana muƙurƙususu da kiran sunan Allah kafin nan ya samu sassauci tare da shi. Ya ɗan miƙa hannuwansa a hankali ya ɗauki babbar wayar shi ya kunna. Ma'adanar hotunan shi ya buɗe, hannuwansa na kyarma ya laluɓe folder da ke ɗauke da picture ɗinsu da suka yi tare. Ya tsira wa fuskar ta ido yana wata iriyar maƙyarƙyata. Wayar ya kai kan fuskar shi ya sumbaci daidai bakinta, tana dariya lokacin da yake musu selfie ranar da za su rabu. Haƙoranta reras farare tas da su, tsantsar kyawunta ya bayyana kan shi. Ya tsirara wa ƙirjinta ido da ke mayafin da ta saka ma mai ɗan shara-shara ne a ranar, kuma ɗinkin ma da ta yi sauƙaƙƙiyar kafaɗa ne da ita. Ya dinga kallon breast ɗinta yana sauke ajiyar zuciya, ji yake tamkar ma ya fasa. Kamar ya fasa wayar ya fito da ita haka yake ji ta biya mishi buƙatar shi. Yarinyar nan fitinanniya ta mai da shi ma fitinanne ƙarfi da yaji. Mugun da ya sani yake da shigarta rayuwarsa. Da yana zaune lafiya, gashi nan ta zo ta maida shi jarababbe mai kula fucin tsiya. Wayar ya ɗora akan ƙirjinsa ya rintse idanunsa yana kiran sunan Allah. A hankali hankali ya soma jin jijiyar tashi tana kwanciya tana risinawa, ya dinga murna sosai yana ajin zuciya. Miƙewar da zai yi ya ji ɗan wandon shi a ɗan jijjiƙe. Duka duka a nan gurin zan dakata, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance kamar yadda na faɗa muku. Saboda haka insha Allahu duk lokacin da kuka ji na yi shiru kuma zan tafi can gaba na je na karanta komin yawan shi. Saboda a watan Ramadan ba ruwana ya azumin ta ni ba ne to. Kar ki kalli laifina aha. Duka duka a nan gurin muka dakata, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Kamar yadda na sanar da ku, littafin ya samu rubutu daga Binta Umar Abale wanda ni Sadiq Namiji nake karanta muku shi. A ƙarƙashin ɗaukar nauyin Princess Maryam Gombe Balanga Local Government. Na gode sosai da kasancewar ku tare da ni.